Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda za ka warware sihirin da kake zargin an maka shi kuma an sanya maka abinci ne ka ci. Wato a duk lokacin da kake zaton cewa akwai sihiri a tare da kai kuma kamar an baka abinci ne ka ci, to ya za ka yi ka warware wannan sihirin? Ko kuwa ka je wani wuri an baka abinci, kana zargin cewa ana iya ya zama abincin nan akwai asiri da aka ma ko guba. To ya za ka yi idan ta kama dole ka ci abincin, ba za ka iya haƙura da cin abincin ba, kuma kana son in sihiri ne, in ma asiri aka ma, kar ya kama ka? Idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo, da izinin Allah za mu faɗa muku wata addu'a da za ka yi, insha Allahu idan sihiri aka ma zai lallace, in kuma abincin akwai guba ko wani abu, Allah zai hana wannan abun ya yi tasiri. Kafin nan muna ƙara jaddada godiya gare ku na addu'o'i da ƙarfafa mu da kuke yi. Mukan ga addu'o'inku a cikin comment, wannan na ƙara mana ƙarfin gwiwa na mu ci gaba da kawo muku bayanai na fa'idarwa irin wannan. Sannan wasu kan biyo mu ta WhatsApp su mana godiya cewa sun yi amfani da abin da muka bayar kuma sun yi nasara. Wallahi hatta yau ɗin nan na samu irin wannan ƙarfafawan wanda wani ya amfani da, ko in ce wata ta yi amfani da maganin karya sihiri, kuma ta ce ƙarara Allah ya bayyana mata abin, kuma alamu dai an yi nasara. Saboda haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu faɗa muku yadda ake warware sihiri da aka sa ma mutum ya ci abinci, ko ana zargin an sa masa abinci ne ya ci. Idan kana zargin an sa ma wani asiri ko magani a abinci ko guba kuma ka ci, tun daga lokacin kake fama da matsala, ko a'a za ka ci abincin ne amma kana zaton za a iya sa ma wani abu a cikin maganin nan, kuma kana son ma in an sa kar ya yi nasara, me za ka yi? Idan an riga an ma asirin ne kuma kana son ya lallace, an baka ka ci kuma kana son abin ya lallace, abin da za ka yi shi ne ka nemo ruwan Zamzam. Wannan ruwan Zamzam ɗin daidai wanda za ka sha, misali daidai ruwan da za ka sha na Zamzam, sai ka kawo shi kusa da bakinka, sai ka tofa wannan addu'an da zan karanta yanzu ƙafa 7, sai ka sha ruwan. Za ka yi ta maimaita wannan aikin, wato kullum ka ɗauko ruwan Zamzam kusa da bakinka, sai ka tofa wannan addu'a, sai ka sha tsawon kwana 7. In Allah ya yarda duk sihirin da aka sa ma a abinci ko aka sa ma wani naka kake son ka karya zai lallace. Ko kana zargin matanka an mata asiri, ko kina zargin mijinki an sa mai asiri ne ya sa yake yin wasu abubuwa ba daidai ba, in kika yi haka kina ba shi abinci nan yana ci, da izinin Allah wannan sihirin zai lallace. Addu'an da za a karanta shi ne: Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir khairul asma, Bismillahi rabbil ardi was sama, Bismillahi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Wannan ita ce addu'an da za a yi. Idan ana tofa ma ruwan Zamzam, dama Annabi ya ce Zamzam lima shuriba lahu. Duk abin da aka sha da niyyan Zamzam, in Allah ya yarda ana samun dacewa. To in ana tofa wannan addu'a cikin ruwan Zamzam, idan an ma asiri ka ci zai karye. Idan ko a'a abinci aka kawo ma kana zargin sihiri ne, to kafin ka ci abincin sai ka tofa wannan addu'an, ka yi bismillah, ko kuma ka aje abincin kusa da kai kafin ka ci, irin addu'a da ake yi na cin abinci sai kana yi, irin kana kallon abinci. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir khairul asma, Bismillahi rabbil ardi was sama, Bismillahi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Sai ka maimaita wannan, ka karanta wannan addu'a a gaban abincinka. In ka ga dama ɗaya ya isa ko fiye da haka, to sai ka ci abincin nan lahiya lau, ko asiri aka ma ba zai kama ka ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan a taƙaice kenan yadda ake lalata sihirin da aka ci, ko kuma ana zargin abinci akwai sihiri a cikinsa kuma ba a son wannan sihirin ya cutar, kuma ya kama dole a ɗan ci abincin, to sai a yi wannan addu'an a ci. Da izinin Allah, yadda cewa komai Allah ta'ala ne ya yi, kuma shi ka roƙa ka ce bismillah la yadurru ma ismuhu shay'un fil ardi wala fis sama, da sunan Allah wanda da sunan shi babu wani abin da zai iya cutarwa a sama ko a ƙasa, da izinin Allah Allah zai kare ka, wannan abin ba zai cutar da kai ba. Idan kuma sihiri aka ma, da izinin Allah wannan sihiri ɗin zai lalace. A nan zan sa aya, sai ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba domin mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan Wato shirye-shirye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar a manta a liking, a sharing,